Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabtata, kashi na 73. Bayan kwana 3 da sallamata suka koma Najeriya, har gida suka je suka gaida grandma, ta ji daɗin ganin su yanda suke soyewa abinsu. Da ƙyar ya je gidansu ya gaida Ami, ko one minute bai ba, ya tashi ya tafi ya koma gidan grandma. A wajen grandma ya bar Du'a ta yi 2 days ba tare da ya yarda ta fita koda zuwa gate ba, sannan ya koma gidan shi. Washe gari ya yi resuming office, ba ƙaramin daɗi Sharif ya ji ba ganin shi, dan yake ba shi labarin budurwan da ya yi wata nurse, yana ce ma Asad zai raka shi taɗi ko gigin tambaya Asad abinda ya haɗa shi da Dad bai yi ba. Duk da ya san something happen, he just believe idan he is bound to know he will, he will, idan he is not, he will not. Haka suka sha hirarsu. Rayuwa na tafiya smooth. Du'a ta dage sai tara kuɗaɗen da ya bata take yi. Ta gaya ma grandma akan filin da Asad ya bata, tana son ta ma Dad gini. Asad still ya yi supporting nata, aka fara gini na gani na faɗa a Kano. Da damuwan yadda Asad ya shafe shi za su haɗu gashi gashi, amma uffan Asad ba zai ce mai ba, ba zai kalle shi ba, abin yi mai yawa. Kawai yasa bai da aiki sai ciye-ciyen mata da baya ma iya ɓoyewa a gaban Ami yake maganar da su. Ami kuma ta share shi, ta zuba mai idanu, yayi duk yanda ya ga dama, ta gaji ita ma. Yau ma kamar kullum yana cikin gidan shakatawar shi yana cin wata yarinya, haka aka turo ƙofa aka shigo ɗakin. Da sauri ya juyo, wata baby ɗin da kwanan nan da ita yake running package ne ya shigo. Munari ta ci gayu, ta ci attach gajan baki a leɓe. Ɗaura fuska Dad yana ci gaba da cin wacce yake ganta, ya ce, "Wai ke Munari, ban ce miki yau bana son ganin ki ba? Eh, please fita daga ɗakin nan, I am busy." Cike da rigima, kana ganin ta ka san yar wahala ce, masifaffa da shegen tsiwa. Ta yarda jakarta akan wajen ta ce, "Ba zan bar gidan ba, matsinaci kawai. Ke kuma tashi ki bar nan tunda ba papi ki bane, ba papi ɗinki bane." Wani kalan hararanta wacce yake kan ta yi, ta ce, "Alhaji, zan wanka ma wannan mahaukaciyar fa mari." Kafin ta karasa maganar, Munari ta yanka mata marin. Zabura yarinyar ta yi ta sako daga gadon zata cafke Munari. Munari ta riga ta fisgota ta hau dukan yarinyar cike da mugun kishi, ta ce, "Ai na gane ki, wato tunda ni da shi muka zo wannan fatan ranki ya biya, sai da kika zo kika ɗanɗana shi ko?" Da sauri Daddy ya ja gajeren wandon shi ya saka, ya sako daga gadon ya zo inda suke faɗan, yana masifar zai shiga tsakiya. "Wai Munari, me haka? Shi ya sanya ban mu'amala da ke tunda na lura kina da hauka a kai. Ban san mahaukatan mata irin ki." Wani irin tura Dad ta yi, yayi baya wani irin faɗi sai da ya ƙara. Sannan ta saki yarinyar kwalbar wani wine da ta gani kan tebul na ɗakin da ba a shanye ba. Ta ɗauka ta wani buga a bango ya fashe, ta riƙe ragowan ta kan yarinyar. Ganin za ta yi kisan kai a gidan shi yasa da wani irin sauri Dad ya tattaro ƙarfin shi ya tashi za ta luma mata, ya wani fisgo hannunta cike da masifa. Tana juyawa ba ta wata wata ba sai cikin Dad ta caka mai. Wani irin zaro idanu Dad ya jin abu kamar yana yankan mai hanji a ciki, sannan a hankali ya saukar da kan shi ya kalli cikin nashi. Wasu uban jini ya ga yana tsiyaya yana bin boxer ɗin shi zuwa ƙasa, sannan ya ɗago ya kalli Munari da ta kwalalo idanu cikin wani kalan murya da baya fita da kyau ya ce, "Ku kai ni asibiti, kar na mutu." Ya yi magana tare da yin baya ya zube a ƙasa, miyau ta na fita daga bakin shi. Ɗayan karuwan ne ta yi wajen kayanta, jikinta na rawa ta saka ta kwashi heels ɗinta da hannu ta fice da gudunta. Securities na kallon ta ta fice daga gidan da gudu, sai ga Munari. Ganin ta fito da gudu yasa daga ɗaya daga security ɗin ya ce, "Tare wannan kuyangar Alhaji, me ke faruwa suke gudu haka, ko sata suka yi mai?" Tare Munari yayi ɗayan ɗakin.
Ganin Dad kwance cikin jini, hannun shi kan wajen yana tarewa, trying to stop the blood, yasa security ya yi ihu ya ce, "A kulle ta, Mujtafa ta kashe Alhaji." A hankali Dad da babu abin da yake tsoro sai kar ya mutu ya ce, "Ku kai ni asibiti." Rudewa security ya yi, ya tashi ya ɗauki wayan Dad daga kan gadon, ya buɗe number da ya yi saving da wife, ya yi dialing, yana kiran Ammi ta ɗauka, ya ce, "Hajiya, an kashe Alhaji amma bai mutu ba, yanzu za mu kai shi asibiti na nan unguwar GRA." Bai ma tsaya jiran magana Amma ba ya katse wayan, sannan ya cicibi Dad, sai ga ɗayan ya zo tare suka ɗauke shi suka sa shi a mota sai asibiti da babu nisa da gidan. Asad na zaune a ofis ɗin shi yana wasu paperwork. Sharif ya shigo, idanun shi sun yi jawur. Hannun Asad kawai ya kama ya ce, "Let's go." Kallon shi Asad ya zai yi magana sai kuma ya shiru ganin yanayin Sharif ɗin, ya bi shi motar Sharif suka shiga, ya tada hakan yasa ya ce, "Wai ina zaka kai ni da tsakiyar rana haka in the middle of aiki?" Sharif bai iya ya amsa mashi ba sai famfala uban gudu yake yi har suka zo GRA asibiti. Da ya ga sun shiga yasa ya kalli Sharif da sauri ya ce, "Is Ami okay?" Gyaɗa mai kai kawai Sharif ya kashe motar. A tare suka fito suna shiga asibitin. Tun kafin su kai ciki ya hango Ami, Grandma, Anti Turai, Du'a, Rahima, Anisa, Mariya da wasu security bai ma san su ba guda biyu, kayan su duk jini. A gaban wani ɗaki idanun kowa ya jajir. Hannun Sharif ya kama gam suka karasa gaban ɗakin. Kafin ma a yi wani magana, dokta da nurses ɗin da ke ciki suka fito. Ya kalle su sannan a hankali ya ce, "Waye Asad anan?" Hannu Asad ya ɗaga a hankali a hankali. Dokta ya ce, "Mahaifinka na neman ka, ka shiga." A hankali Asad da jikin shi ya sanyi sosai ya buɗe ƙofar ya shiga. Sannan dokta ya kalli su Ami a hankali ya ce, "I'm sorry, there is nothing I can do anan. His organs are failing. Idan ya gama magana da ɗan shi Asad, I advise you all go inside ku yi farewell da shi kafin ya koma ga ubangijin shi." "I am sorry, doctor," ya maganar a hankali yana tashi daga wajen, ganin idan ya daɗe yana kallon su zai iya kuka don duk sun yi kalar ban tausayi. Duk yanda Asad ya kai ga tarin zuciya, sai da zuciyar shi ya tsinke da ya ga yanayin Dad. Kankame shi Dad yana kuka sosai ya ce, "Asad, don Allah ka yafe min. Asad, ka cire ni daga hospital ɗin nan, ku kai ni outside. Ban san na mutu, ba su san me suke yi ba, ba su iya aiki ba. Doctor ya ce wai organs ɗina are failing. Asad, don't let me die. Ka ji yaro na? Asad, I love you so much. Ka yi haƙuri abin da ne maka, ka yafe mini don Allah." Ganin yadda bandejin da aka samai a ciki ke jikewa da jini ya sa Asad really understand that his organs are failing ɗin, don jinin shi ya daina closing, kawai zuba yake yi, ya riga ya tsinke. Daurewa daurewa ya dake, sannan a hankali ya kalle shi, murya can ƙasa ya ce, "Na yafe maka Dad, but stop talking. Bari na kira maka Ammi, ka roƙi kowa ya yafe maka." Gyaɗa ma Asad kai yayi daga inda yake. Asad ya kwala ma Ammi kira. Da sauri ta shigo, idanunta sun yi ja, sauran duk suka biyo ta ciki. Hannun Dad ita ma ta riƙe tana kuka sosai. A hankali ya ce, "Ki yafe min Zainab. Yara na dukkan ku ku yafe min. Du'a, ki yafe mini. Turai, ki yafe min. Sannan ki faɗa ma Dadda da ya yafe mini. Hajiya, ki yafe mini. Mai Sharif, ka yafe mini kai ma." Babu wanda ya iya magana sai kuka. Wani kalan miƙiya ya fara, idanun shi na fitowa waje sosai kamar za a cizge su. A hankali Asad da ke riƙe da shi ya ce, "Dad, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Duka ɗakin suka ɗauka suka yi suna bashi, amman ya kasa karɓa ya faɗi. A haka rai ya yi halinsa. Kai co, Allah ya sa mu cika da imani idan ajalinmu ya zo. Asad ya tsaya akai komai aka kai shi makwancinsa. Daga baya ya ji labarin komai daga bakin security ɗin da Munari da suka kulle a gidan. Ya ce su je su sake ta, bai da wannan lokacin na sa ta a kotu, ta je can da halinta, duk wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau. Su Mami da Abba da duka familin su Du'a har da kaka sai da suka zo ma Ami ta'aziyya. Du'a ta ji daɗin ganin 'yan gidansu. Sai da aka yi 7 sannan suka tafi. Kowa ya koma aiki, amma Ami ma is holding up fine sama da yanda Asad ya ɗauka. Ita ke lallashin su Rahima ma kafin ka ce kowa ya koma normal life ɗin shi. Asad ya ɗauki matar shi suka koma gidansu suka ci gaba da soyewa daga inda suka tsaya. Bayan shekara ɗaya yau ake bikin Sharif da su Rahima da Mariya da Anisa da ta sami wani lecturer Lecturer su a Nile ta aura. A daddafe take komi saboda mugun laulayin da take yi tun bayan barin da ta yi, sai yanzu ta samu wani cikin. Ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Babu wanda yake familin da bai san kalan son da Asad ke ma yarinyar nan ba. Killace ta yake yi na bala'in don he is a very jealous husband. Yana ta karatu amma ya hana ta karatu, amma ya bata employment a kamfanin shi as illustrator ɗin su, tana aiki daga gida, tana musu zanen takalma, kuma duk wata yana biyan ta banda uban kuɗaɗen da yake bata. Suna na da Hauwa ma tuni suka yi auren su. Nana wani abokin ya Hamad ta samu ta aura, soja ne shi ma. Ita kuma Hauwa wani ɗan unguwarsu ta aura. Mom tuni ta yi hankali, ta roƙi mami da Du'a gafara don ta riga ta ga na gaba ya yi gaba ne kawai. Kazan da Allah ya nufa da cara sai ta yi fa against all the don tuni Du'a ta ba ma babanta gida da school da ta gina mashi. Abba ya mamaki kuma ya ƙara releasing shi ma ya yi kuskuren a rayuwar nan. Bayan wata 9 Du'a ta haifo ‘yarta mace mai kama da ita sak a kyau da komi. Asad kamar zai zauce da murna. Ranar suna yarinya ta ci sunan Nuri. Suna kiranta da Nur. Da haka Grandma da Ami ke kiranta da shi lovely girl. A haka rayuwa ta kasance ma Du'a bata taɓa nadama auren Asad ba. Don ta san babu wanda zai taɓa so ta kamar yadda ya so ta. An tana son mijinta da ‘yarta Nuri sama da komi da kowa a rayuwar duniyan nan. To alhamdulillahi, a duka-duka a nan marubuciyar nan ta kawo ƙarshen littafinta. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah ya gafarta mana, sana kuma idan kuma da kwai abin da ya zamo darasi a ciki, ina fata masu sauraro za su ɗauke shi. Marasa lafiya gida da asibiti, muna roƙo Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu kuma da Allah ya bamu da lafiyar mu, muna roƙonsa da ya ƙara mana ingantacciyar lafiya. Na san littafin nan ya ƙare a cikin watan Ramadan. Ya Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, kuma sana ka ba mu ikon bauta maka kamar yadda ka umurce mu. Ya Allah, muna roƙonka, zuri'ar da ka bamu, Allah ka shirya mana da su hanya madaidaiciya, kuma ya Allah ka ɗaukake su, ka zubanci dukkan lamuran su baki ɗaya. Allah ka haɗa su da masu son su so na alkhairi. Mu kuma da muke zaune da mazajenmu lafiya, Allah ka ƙara dawwamar da mu zama lafiya. Sannan kuma duk waɗanda ba su cikin kwanciyar hankali, ya Allah muna roƙonka da ka saka su cikin kwanciyar hankali, ka kuma yaye masu tashi hankalin da suke ciki. Mu kuma da muke zaune a inda muke lafiya, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali, ka kuma zaunar da mu lafiya. Idan kuma lokacin tafiyar mu ya zo, ya Allah muna roƙonka da ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisalam.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na ka ne ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Tarairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ne ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan ba ka.